Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace. Wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba komai Abdal, gaskiya na ji daɗi yau ɗana ya tabbata magidanci. Bari a turo muku da abinci, kai bari ma dai in zo da kaina. A'a Hajiya, ba sai kin zo da kanki ba. Ai jama'a sun miki yawa yau, ki turo a yi mana kawai, ki kuma ko kuma ki ba wa Fati ta kawo mana. To shi kenan, tunda ka hutar da ni, Allah ya muku albarka. Amin Hajiya. Kashe wayar yayi ya maida hankalin shi kan Samir da zuwa yanzu hawaye yake bin gefen kumatun shi. Hankalin Abdal ya kai maƙurar tashi, cikin ɗimbin al'ajabi ya koma kujerar da Samir yake kwance ta wajen ƙafafunsa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani a idanunka Samir? Kuka? How? Why?" Bai ko motsa ba balle ya yi magana, ya jijjiga shi da ƙarfi ya ce, "Samir, mene ne?" Ya masa ihu don ya tsorata matuƙa, bai taɓa ganin hawaye a idanun Samir ba. Maimakon ya yi magana, wasu hawayen ne suka ƙara gangarowa daga idanunsa masu ɗumi. Abdal ya tashi tsaye ya fizge hular kansa ya yi wurgi da ita, ya ciro wayarshi daga aljihu da nufin kiran likita. Muryar Samir ya ji cikin karaya da rauni yana cewa, "Likita bai da maganin matsalata Abdal. Ni na ƙirƙirar wa kaina matsala a rayuwata. Mutuwata ita ce solution." Kana hauka ne Samir? Wace cuta ce ba ta da magani? Idan ko auren da aka maka ne, ba ƙin ka ake yi ba Samir. Babu mai son ka a duniyar nan kamar Hajiya da Dad. Ka dinga tuna cewa wannan zaɓin su ne, zaɓin masoyi kuwa soyayya ce. A'a. Ya yi magana cikin ɗaga murya, sannan ya tashi ya zauna ya kai yatsansa kan kumatunsa. Ya share siririn hawaye sannan ya ce, "Abdal, kai abokina ne tun a yarinta. Amma ba ka san waye haƙiƙanin Samir Hassan Gebi ba. Riƙaƙƙen ɗan giya, shahararren mazinaci a ƙasar Turawa." Ya ƙarasa da muryar kuka, suka haɗa idanu da Abdal da ya firgice sosai ya ce, "What? Are you in your sense?" Tashi tsaye ya ce, "Yes, I am." Kallon kallo suke wa juna yayin da jijiyoyin kan Samir suka ƙara fitowa ruɗu-ruɗu. Abdal, da nake nuna ina ƙin aure, ina da hujja. Na rasa wa zai fahimce ni, wa zai fahimci haƙiƙanin damuwata. Mace ce damuwarka Samir. Ni zan fahimce ka. Na tabbata Samir ba zai zubar da hawaye wa ƙaramar matsala ba. Ka sanar da ni ta yaya ka danganta kanka da maƙasƙantan laifuffukan nan. Samir ya sake share hawayensa ya juya baya wa Abdal, cikin sanyin jiki ya fara magana. Ina kallon hoton yadda mahaifiyata ta bani amanar kaina a idanun zuciyata. Amma ban ji ba, ban ɗauki huɗubarta ko da guda ba. Na tabbata shi ya sa na shiga bala'in da nake ciki a yanzun. Abdal, a lokacin da na tafi ƙasar Amerika karatu, na shiga cikin gungun ɗaliban da suka fi kowa iya shaiɗana da shaye-shayen giya. Mata kuwa ban san adadin waɗanda na nema ba, balle waɗanda suke kawo min kansu. Gaba ɗaya mancewa na yi da cewa ni musulmi ne, sai abin da raina yake so nake yi a bayan idanun iyayena. Farkon matsalar da na fara fuskanta a waccan rayuwar, cikin ‘yan matan da nake nema akwai wacce na fi so, wato Riya. Har ma ake kiran mu da Risa. A cikin dabarmu ina matuƙar kiyaye kula kowacce mace matuƙar Riya tana kusa, domin ita ma ta kaɗaita da ni ne kawai. Kamar yadda ni na fara kusantar Riya a duniya, hakan ya sa na mata alƙawarin ba zan sake kula wata ‘ya mace ba bayan ita. Na gama sakankancewa da cewa Riya ta riƙe min alƙawari, ashe ba haka ba ne. Kamar ni, Riya ma tana cin amanata a ɓoye. Ban taɓa sanin yadda ake jin baƙin ciki da ƙuncin rai ba sai ranar da na kama Riya da wani. Mutuwa ce kawai ban yi a ranar ba. Na yi haukar da ba zan sake iya maimaita ta ba. Na yi kuskuren dukan Riya duk da ni ma cin amanarta nake yi. Ban damu da nawa laifin ba, wannan dukan da na yi wa Riya sai da ta kusa rasa rayuwarta a dalilin shi.
Haka na jefar da ita na yi tafiyata na bar ta cikin halin rayuwa ko mutuwa. Zuciyata ba ta saduda ba, ban huce daga fushina ba, har sai da na bar ƙasar na koma London da karatu. Bayan wani lokaci na koma ruwa tsundum da neman mata da shaye-shaye, amma ban riƙe wata da amana ba. Sai da na haɗu da wata Hanifa 'yar Najeriya. Lokacin da na ɗaura idanuna a kan Hanifa, na ji ina bala'in son ta. Ban ma san iyakar shi ba, don ina son ta fiye da Riya. Sai dai da na je mata da buƙatata, sai ta nuna min cewa ita ba ta banza ba ce, ba za ta yarda ta aminta da ni ba. Duk da haka ban daina son Hanifa ba, don haka na nuna mata ina son ta da aure, kuma zan aure ta. A nan na samu amincewarta muka fara soyayya. Ban san yadda zan misalta maka irin ƙololuwar da muka kai a soyayya ba, amma duk da haka ina neman mata a ɓoye. Sai dai a fuskarta nakan nuna ni ma na kame. Wata rana dad ɗina ya ce zai kawo min ziyara, sai na je gidanta da murnata don in sanar da ita zan yi maganar soyayyarmu a gurin daddy na idan ya zo, saboda manya su shigo ciki duk da muna wata ƙasar. Amma babban bala'i a rayuwata shi ne mugun gani da na yi da Hanifa. Turmi da taɓarya tana zina da wani Bature. Ban ma san me ya same ni ba saboda baƙin ciki, na dai buɗe idanu na gan ni a gadon asibiti. Daga nan na sake canza ƙasa zuwa China saboda ba zan iya rayuwa a ƙasa ɗaya da Hanifa ba. Zan iya kashe ta saboda baƙin ciki. A China na ci gaba da karatuna har na kammala, amma fa ban daina neman mata ba. Amma na soke alaƙar alƙawari, wacce ta min kawai nake kulawa. Sau ɗaya tak, daga nan babu alaƙa. Bai fi wata 2 in bar China ba, na fara fuskantar wata matsala. Duk yarinyar da zan kusanta, to daren ne daren ƙarshenta a duniya. Domin muna rabuwa nake samun labarin mutuwarta. Sai da hakan ta faru har sau 7, amma ban tsorata ko ja da baya ba. Abdal, ka san me? Babban baƙin cikina shi ne mahaifiyata da ta mutu a silar mummunan gamo da ta yi. A ranar da na kwanta da mace ta ƙarshe a duniya, a ranar mahaifiyata ta kai min ziyarar bazata. Ta riske ni da Linda a mummunan hali. Kar ka ce a bedroom ta same mu, a'a, a tsakiyar gidana a kan gadon hutawa. Ban yi wata alama da ta nuna cewa ni ɗan musulmi ba ne, Abdal. Wannan abu da Momi ta gani shi ya janyo mata ciwon da ya yi ajalinta, amma ta rufa min asirina duk da yana ƙuntata mata. Ganina da take yi bai sa ta furta wa kowa ba har ta bar duniya. Ya ƙarashe da shashsheƙa. Abdal da ya yi mutuwar tsaye saboda tsoron sharrin abokin nasa da ya ɓoye masa. Bai taɓa lura da ko guda ɗaya daga cikin miyagun halayen nan a tare da shi ba. Cikin ƙarfin hali ya ce, yaya labarin Linda ita kuma? Ya ja hanci ya ce, ita ma kamar sauran 'yan matan, gawarta aka tsinta. Sai dai mutuwarta ta bar min alamar da ta saka ni tsanar wata mace da zina. Balle kuma soyayya da tuntuni Riya da Hanifa suka cire min ita. Saƙo na samu ta hanyar gidan saƙonni da na buɗe na karanta, sai na ga an rubuta ita ma ta mutu. In dai mace ce, duk inda ka shiga a duniya ka kusance ta, za ta mutu. Ka ajiye a ranka, ka ceci rayuwarka. Da Turanci aka rubuto saƙon amma da ruwan jini. Ban damu da wannan ba tunda na san barin ƙasar zan yi tare da mahaifiyata da muka dawo tana fushi da ni. Tun daga lokacin na saka tsanar mace a raina, domin na farko na ba su shaidar cin amana, kuma a dalilinsu na rasa mahaifiyata. Su kenan dalilin da kake da su? Ya juyo fuska jike da hawaye ya girgiza kai ya ce, ya Abdal, a yau na riski saƙon wasiƙa ɗauke da rubutun jini. Duk da na tsani yarinyar can, amma ba zan bar rayuwarta ta salwanta a kaina ba. Komai ya faru laifina ne, gubar zina ce take bi na, Abdal. Ban san wace ce ba, amma na tabbata cikin 'yan matan da na yi rayuwa da su ne. Amma ni za a hukunta, ba waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ita Maryam mene ne laifinta? Cikin tashin hankali Abdal yake girgiza kai, ya yi magana da muryar take bayyanar da hakan. Samir, ba ka dace da Maryam ba. Ba ka dace da wannan tatsitsiyar yarinyar da bata san komai ba. Sam ba ku dace da juna ba, amma yanzu ƙaddara ta riga fata. Sai dai jiran hukuncin Ubangiji dangane da wannan bahagon auren naku.
Hawaye suka zubo masa na tausayin Maryam. Samir ya juyo suka haɗa idanu. Ganin halin da abokinsa yake ciki sai hankalin shi ya ƙara tashi. Ya zo dab da shi ya kama hannayensa ya ce, Abdal, ka faɗa min mafita. Cewa ni bara gurbi ne na sani. Ban dace da Maryam ba shi ma na sani. Yadda zan tseratar da rayuwarta ne ban sani ba, yaya zan yi Abdal? Kuka yake yi yanzun kam. Abdal ma kasa magana ya yi. Saboda idan ya buɗe baki kuka zai iya ƙwace mishi. Bai taɓa ganin fitina irin wannan a rayuwar shi ba sai da suka ɗau lokaci a haka. Sannan Abdal ya numfasa ya ce, babu abin da zai samu Maryam. Duk wacce ta turo wannan wasiƙar ka bar shi a burga. Da me take taƙama? Idan a can ƙasashen kafirai ta sami iko a kan karuwanka, kana nufin a nan da musuluncinmu da ƙasarmu sai ta zo har gida irin wannan mai tsaro ta kashe Maryam? Kuma Maryam ai matarka ce ba karuwa kamar ita ba. Ka ga kenan akwai bambanci da rata a tsakaninsu. Wannan ba abin damuwa ba ne, ta yi kuskuren turo saƙon kafin kisan. Za mu ɗana mata tarko, mu kama ko ma wace ce. Da me za mu ɗana mata tarko? Ba a taɓa ganin yadda take kisanta ba balle a san yadda take yi ta kisan. Ta yaya za mu ɗana mata tarko? Ba dai ita mutum ba ce? Ko ka taɓa neman aljana? Na san amsar ita ce baka isa ma ka fara ba. To kuwa in dai mutum ce za a ganta sanda za ta yi kisan matuƙar aka sa idanu a kan abin harinta. Kai, ko ma aljana ce ai nan ne ma za ta karkanta. Ka manta da cewa Maryam hafizar Ƙur'ani ce da ayoyin Allah za ta ƙone shaiɗaniya? Balle ma ba aljana ba ce. Ba na son zancen aljanan nan, mutum ce mana. Ta ina zan haɗu da wata aljana kuma? Ta ina kake haɗuwa da su mutanen? Abdal ya amsa masa maganar a gatse. Ya bi shi da kallo kawai, can ya sauke ajiyar zuciya, ko ba komai ya ɗan ji sauƙin raɗaɗin da ke damunsa tsawon shekaru a zuciyarsa. Zama ya yi a kan kujera ya dafe kai, da sauri suka kalli ƙofa gaba ɗayansu. Jin ƙara mai ɗan ƙarfi kamar ta fashewar abu. Abin ya ba su mamaki don babu kowa a gidan sai su biyunsu. Don haka Abdal na gaba Samir na bin shi a baya suka buɗe ƙofar falon suka fito. Da idanu suka bi tukunyar fulawar da ta yi raga-raga a gurin, mamaki ya kama su. Domin tukunyar fulawar ba a kan tudu take ba balle a ce ta faɗo ne, zaune take da ɗuwawunta a ƙasa. Daidai ƙofar falon ta hannun dama, ikon Allah. Komai dai yanzun ba a yin shi da ƙwari. Ka ga ashe tukunyar fulawa ce ita kaɗai ta yi bindiga? Samir dai bakinsa ya yi nauyi, kallon tukunyar kawai yake yi yana ƙoƙarin yin magana sai ga Fati cikin ƙayatacciyar kwalliya ta nufo gurinsu. Ɗauke da manyan basket na abinci, bayanta kuma mai renon Hanan ce. Take biyo ta da wani ƙaton tire yayin da take goye da Hanan ɗin. Kallo ɗaya Samir ya musu ya shige ciki ba tare da yi magana ba. Abdal ne ya tarbi matarsa da yaƙe yana cewa, sannu da ƙoƙari madam. Sannu da ƙoƙari madam, mu shiga ciki ku ajiye ko? Ok Abban Hanan, na gode. Ta yi maganar bayan ta masa rantsatsen murmushi. Har za su shiga ta kalli tukunyar ta ce, Abban Hanan, wannan fa? Ya shafa kai ya yi ɗan guntun tsaki ya ce, tsawa ta ita kaɗai. Au, ashe tukunya tana iya tsawa? Ba ga shi kin gani ba, ko ke kika fasa? Cikin barkwanci ta ce, i, amma da hannuna na jikinka ba, tunda kai ne na tsaye a gurin. Hmm, kawai ya ce ya share maganar. Ta fahimci angwayen suna cikin wani yanayi daga yadda mijin nata ya ƙi sakin jiki su yi wata hira. Don haka tana zuba musu abinci ta musu sallama ta fice, ta tarar da mai rainon Hanan da take jiranta a waje suka wuce. Ko kallon abincin ba su yi ba don cikinsu ma babu mai jin yunwa. Kowa da abin da ya dame shi. A daren ranar aka ɗaura auren. A daren ranar da aka ɗaura auren aka ɗauko Maryam daga gidansu da ƙawayenta 'yan rakiya. Bayan ta samu tarin nasihohi daga bakin iyaye. Su Abdal ne a kan komai, amma dai shi kanshi yanzu jikinsa ya yi sanyi. Ba ya kazar-kazar kamar wajen ɗaurin auren. Har Lukman ya fahimci hakan, ko da ya tambaye shi sai ya ce masa kansa ke ciwo. Jiya bai yi barci sosai ba.
Anty Nafi har kan gadon barcin Maryam ta kai ta, ta zaunar da ita, ta danƙa mata Ƙur'anin da mahaifin Maryam ɗin ya bata, a kan ta baiwa Maryam ɗin a yayin da suka kai ta ɗakinta. Maryam tana kuka Anty Nafi na yi, ta ce, "Maryam, ga wannan Ƙur'ani, in ji abbanki. Shi ne jagoranki a gidan mijinki, shi ne hasken da zai kore miki kowane irin duhu, kuma ya ƙara miki haske a kan haske. Ƙur'ani shi ne tarbiyyar da za ki aikata a rayuwar aurenki. Allah ya ba ku zaman lafiya, ki zauna da kowa lafiya." Maryam ta ƙanƙame ta tana kuka. Da ƙyar Babar Lafiya ta janye Nafi, aka dinga ba su haƙuri. Don kowa zai yi rashin kasancewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.